من المسلمين ثلاثة من الولد لا تمسه النار إلا تحلة القسم. Annabi ya ce duk wanda ɗan shi guda uku ƙananan yara suka rasu, to in kaga wuta ta shafe shi sai dai ta sauke rantsuwa, shine tahillatul qasam. Ya sauke rantsuwa yake? A suratu Maryam Allah yana cewa wa in minkum illa wariduha, wallahi kowa cikin ku sai ya gangara ta wuta. To wannan rantsuwai akwai yiwuwar a barrantar da ita. Yaya za a yi? Sai aka ce wariduha, ita jahannama an shimfiɗa gada ta siraɗi ta doranta, kowa zai bi ta kan siraɗin nan ya wuce. In kowa ya bi ta kanta za a ce ya bi ta ita. Misali, jirgi ne ya taso daga Nijar ya shigo Najeriya ya sauka Kamaru, amma ta sararin sama za ka ji pilot yana ce maku mun bi ta Najeriya, amma fa ba sauka aka yi ba. In an tambaye ka kai baka maganta ba, amma shi dai ta sararin samaniya ya san ya bi ta wajen. To shi ya sanya Allah yake cewa thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Wajen gittawa ta sararin samaniyan jahannama Allah zai tseratar da masu taƙawa a kuma wurgo azzalimai a cikinta. To wannan cewa kowa wallahi sai ya bi ta ciki ya wuce shine ake ce mata hillatal qasam, kamar warwarar rantsuwa. Tunda Allah ya rantse kowa sai ya bi, to babu wanda ɗan shi uku zai rasu wuta ta taɓa shi sai dai irin waccan wuta ta warwarar rantsuwa. Illa ta hillatal qasam shine me in kaga alaƙa shi da bi ta wuta sai dai batun bin ta gadar siraɗi da ita an shimfiɗa ta ne akan jahannama. To wanda ya bi ta nan za a ce ya biyo ta jahannama, shi da kanshi ma zai faɗi wai ina jahannaman da ake faɗi ko ina siraɗin. A ce ai dama an ce akwai wanda za su wuce shi kalbarƙi kamar walƙiya, wasu za su wuce shi ka ajawidil khaili kamar ingarman dawaki cikin sukuwa a guje, wasu kuwa za su wuce shi a matsayin tafiya hawainiya, laƙaƙin yayi laƙaƙi, wasu ma da jan ciki, wasu ma za su iske minhum makhdushun, wani zai wuce amma zai isa bayan an yayyage shi an kakkarce shi ko ta ina ya sha yaga, shine makhdush. Duk an scratching nashi, kun san scratching aiko? An bi shi duk an yakushe. To duk wannan yana cikin tahillatul qasam, ko dai an yakushen dai ya isa. Akwai masu faɗawa wa iyadu billah. Saboda haka nan dai aka ce in dai ɗa uku ya rasu ga mutum ƙanana, to in ka gan shi alaƙa shi da wuta sai dai wannan ta bi a wuce. Muttafaqun alaihi. Wa tahillatul qasm qaulullahi ta'ala wa in minkum illa wariduha. Ga ayan nan Imamu Nawawi ya kawo, yace ma'anan tahillatul qasm shine da Allah ya ce kowa sai ya bi ta ciki, hadda wa in minkum, wallahi ba ɗaya daga cikin ku illa wariduha face sai ya shiga. Alwurudu huwa al'uburu, ma'anar wurudu shine ka bi ta sararin saman ta ka wuce, gittawa, shuɗewa. Al'uburu ala sirat, bi ta saman sirati. Wa huwa jisrun mansubun ala zahari jahannama afana Allahu minha. Yace shi siraɗi wani gada ce da aka yi construction nata a kan doron jahannama, Allah ya tsare ni da ku daga faɗa mata. To wannan hadisi ya nuna mumini wanda ‘ya'ya uku suka rasu nashi, Ya yi haƙuri, ya yadda da ƙaddara Allah, wuta ba za ta taɓa shi ba. Amma fa mumini aka ce. Na'am? Limit na shekaru, lam yablugal hintha, wanda ba su isa rubuta zunubi ba. Daga radda yaro ya kai shekara 18 misali a constitution na Najeriya, ya zamanto ya hita daga wannan layin. Amma in bai kai ba, ya shiga layi. Don haka hadisinmu na farko ya ƙayyade shekarun. Saboda haka za ka iya cewa wanda bai kai shekara 17, 16, bai kai shekarun isa munzalin cikakken mutum ba, shi ake nufi. Balagan kenan ai. Masu
Ya kai, ya balaga amma bai da hankali. Bai sai ma inda yake ba tun da aka haife shi.
Wato duk abin fa ku daina cewa ba wai malam ke cewa wane ba is included, wane is excluded, ba batun ba ne ba. Allah shi ya san su waye da waye, kuma ta faru ta ƙare. Don haka shi ne zai yi rahaman kuma ya san su waye. In dai har mutum haka ta faru da shi, kowace musiba ce, to abin nema a gare ka, a gare ni, shine farko haƙuri, na biyu fatan ladar Allah. Wannan biyun dole su zo a rai. In duk duniyan nan naka ne suka mutu, baka nemi ladar Allah akan musibar da ya ɗora ma ba, wannan martaba ba ta tare da kai. Hadithin ƙarshe, an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala ja'at imra'a. Abu Sa'id ya ce wata mata ta zo ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga ma'aiki alaihi salam, faqalat, sai ta ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, zahabar rijalu bi hadithik. Maza dai duk sun rinjaye mu sun tafi, su kadai ke ta samun hadisanka, mu kam an ban mu baya. Me take yi nan? Ƙorafin cewa ma'aiki bai karantar da su, bai masu lakca, bai tara sai masu muhadara kamar yadda yake ma maza. Me ya kawo ƙorafin? So take ita ma a sa masu lokaci a rinka masu lakca. Faja allana min nafsika yauman, don haka kai ka ware mana wata rana, na atika fihi, mu zo mu same ka, tu'allimuna, dan ka koyar da mu. Ga haka nan aka ce ƙasar nan wai makarantar matan aure ba a santa ba zamanin ma'aiki alaihi salam. Ko wannan hadisin ka riƙe, za ka ga mata na da haƙƙin a karantar da su addini. Faja allana yawman tu'allimuna fihi, na'tika fihi tu'allimuna mimma allamaka Allah. Ma'aiki, ka bare mana wata rana mu ma mu zo mu taru, ka zo ka koyar da mu daga abin da Allah ya koyar da kai. Ƙala, sai annabi ya ba su appointment, ya ce ijtami'na yawma kaza wa kaza, ki ce ma sauran mata ku haɗu ranan kaza da ranan kaza, ko ku haɗu at once, ko kuma ku rinƙa haɗuwa duk sati ko duk wata ko duk duk duk. Zan rinƙa zuwa ina muku darasi. Fashta ma'ana ilai kuwa, sai matan nan ta shiga gaba ta zamanto woman leader, ba woman leader ba, ta tattara su. Bayan sun taru, fa'ata hunnan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya zo ya same su. Fa'allamahunna mimma allamahu Allah, sai ya ilmantar da su daga abin da Allah ya ilmantar da shi. Sun maƙala, sannan cikin karatun da ya yi masu na ranan, ko cikin muhadaran shi, lakcar shi ta ran nan, sai yake gaya masu wata falala. Ya ce, ma min kunna min imra'atin tuqaddimu thalathatan min alwalad illa kanu laha hijaban minan nar. Duk ɗaya daga cikinku, babu ɗaya daga cikinku wadda za ta gabatar da uku daga ‘ya'yanta su rigaye ta lahira, illa sai sun zame mata shamaki. An san shamaki?
Kariya, protection, minan nari, daga wuta. Za su zame mata kan da garki, wata irin kariya, wani irin shamaki, wani irin hijabi tsakaninta da wuta. Ma'ana sababinsu Allah zai sha makance wuta daga barinta. Nan take wata mata ta ji garaɓasa, sai dai ta ga kaɗan ya hana ta shiga. Faƙalat imra'atun wasnaini, kararab wata mata can tsallaken cikin matan sai ta ce, ma'aiki, biyu fa, la'alla na ta biyu suka rasu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasnaini, sai ma'aiki ya ce ko ma biyu ne. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. To kun ga wannan babi da muke yi, falalan wanda ya rasa ‘ya'ya ƙanana. Kun ga ‘ya'yan ma'aiki alaihi salam bakwai, dukkansu bandana na Fatima ba wanda annabi ya bari da rai. Dukkansu sun rasu suna ƙanana, sun rasu a matsayin kamar kafin shi rasuwar shi. Ko da akwai wanda sun girma, amma ba dukkansu ba, kamar su Ruqayya, Ummu Kulthum, har sun yi aure, amma duk da haka sun riga shi rasuwa. Ya rasu ya bar na Fatima kaɗai da rai daga 'ya'yan shi. To ya faɗi wannan hadisi kamar yadda muka ji shi. Fa'idar da ke ciki shine, farko dai mace na da haƙƙin a karantar, a ilmantar da ita, kuma ilimin nan a bata na sanin addini shine a gaba, ba wai na sana'a ba. Na sana'a hasali wani ƙarin kyau ne, amma ba shi ba ne asalin ya zamanto wanda Allah zai azabtar da iyayenta in bata iya shi ba. Wanda ake kira ilimin addini shine girman nauyi da ke wuyan iyaye. Don haka mace na da haƙƙin a ilmantar da ita, don ita ma shari'a na tuhumar ta ta yi ibada daidai yadda namiji ake nema ya yi. Kuma ilimi wajibi ne a kanta domin nagartuwa da ingantuwar addininta. A haka kuma za ta zamanto ita ma mai amfani. Don kun ga wanda yake zamna baya da ilimi, to ko kujera ya zamna ka iya ƙirga kujerun biyu, kujera saman kujera, don shi ma kujeran ne. In kana lissafi a cikin community, a cikin society, to za ka same shi kaya ne kawai a wuyan al'umma, bai amfanarwa, bai gusarwa, bai matsarwa, bai ƙararwa, bai amfanar da kowa da komai. Saboda haka mutum, irin abin nan da ake cewa albarka ne, amma idan an ilmantar da shi, sai ka ga wanda da ya samu ilimi likita ne da za a bi layi ana jiran shi, amma sai ya bige da shaye-shaye, ya zama matsala a cikin society. Ilimi shi ke sa mutum ya zama mai amfani. Kaga da dama sun zo suna jiran guda ɗaya don ya samu lokaci ya yi ilimi. Kuma ba a samun ilimi da bacci ko hutawa, shantakewa, bare hira akan teburin Jafaru mai shayi. Wannan babu yadda za ka yi nan gurin ka ce ka zamanto wani irin gaggararren profesa a kan teburin mai shayi, zai wahala. Don haka in kana so ka zamanto kai ma ka zama kyakkyawan block na ginin society, na ginin al'umma, to sai ka amfanu da ilimi. Ta hakan za ka amfani al'umma. Shi mai ilimi ko magana zai sai kaga tana da ɗan ma'ana. Daidai yadda in jahili ya tashi kan fato maka magana sai ka ji ba saiti ba. Kuma ilimi ba ka ƙare shi har mutuwa. Komin tsufanka akwai abin da kullum za ka ji sabo ka ƙaru da shi. Har yanzu hadisi ya karantar da mu rashin girman kai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zai gaya min yadda abin ya faru?
Mata sun nemi ya ba su appointment, bai nuna masu ba, kai ku yi ta kanku, I have no time, I have abin ga duk ina da irin tight schedule, ban da lokacinku. Saboda tawadu'u da nuna shi na kowa ne, yadda ta yi koken nan sai ya share mata hawaye, ya ce su haɗu ranar kaza da kaza da kaza, ya zo ya karantar da su. Kuma cikin karantarwar shi sai gashi ya yi masu darasin da ya shafe su. Saboda haka kuskure ne ka tara matan aure kana mazajen ku 'yan iska ne, kullum suka je gaban mai shayi, daga su ci kwai sai su ci indomi. Ku yi ta kanku wallahi, yadda kuka ga ba sa ba ku kayan cefa ne, ba wani abin kirki tare da su. In sun hita sai inda birki ya samu. Na ga mijinki gaban mai tsire an yanke mashi, yana ta aikawa har da Coca Cola a waje ɗaya. Kaga anan ba karatu yake masu ba, shirme ne. Don haka akwai karatun da ya shafi mata wanda zai zamanto zai amfane su, shi ake karantar da su. Kuma mata sukan ce, wai dan me za ka tara mu ba za ka faɗi aibin mazajenmu ba sai aibin mu? Wanda ke gabanka shi kake gaya ma abin da ke ya shafe shi don ya gyara ya samu rahama Allah. Ba wai ka tara su ba ne ba don su ji daɗin abin da kake gaya musu, su ji su su ne, su ne, su ne. Akwai hadisai da dama da suka nuna falalan mata. To in ka taɓa kuma sai ka faɗi laifukansu don su gyara. Gaba ta kusa da ƙarshe da wannan darasi ya karantar da mu shine bushara da aljanna ga wacce ta rasa ɗanta ko ɗiyanta biyu ko uku ko ɗaya ma, ko da hadisi biyu ya faɗa ko uku. Amma ba ka haramta ma wanda ya rasa ɗaya shi ma ya shiga layi. Amma fa kaka ce alhamdulillah ni dama guda biyar suka rasu, saboda haka sallan ma sai mu daina. Wannan baya ciki. Dole ne ka zan kayi abin kirki kafin su su ma amfani. Allah yana wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi ihsanin alhaqna bi imanin alhaqna lahum dhurriyyatuhum. Waɗanda suka yi imani kuma zurriyarsu ta yi imani, kenan kowa sai ya fara ma kanshi abin da zai tsira. To Allah sai ya ce duk sai mu tattara su mu ba su masauki, ko wani ya ɗan fi wani. Amma in ɗaya zero, ɗaya pass mark, to mai ziran nan ta kan shi zai. Da haka ana bishara ga aljanna ga wacce ta rasa ɗiya ƙanana, ba don komai ba don raɗaɗin rasa ƙaramin yaro, da yadda za ka ji ko da ba ku shaƙu ba abin zai ma ciwo ƙwarai. Kana mummuna, kana matuƙar sa ran ya zama wani abu, Allah ya amshe shi tun wuri. A ƙarshen hadisi ya nuna ana koyar da mace abin da zai amfane ta a shari'ance, amma da sharaɗin kakku ji na yi wannan karatu ku ce ya halatta a bar hajiya daga ita sai ustazu a gida. Khalwa haramun ce, ko ƙur'ani zai karanta su. Kun gane khalwa? Shine isolation one on one, ita kaɗai da shi kaɗai. Ko ƙur'ani zai karantar da ita, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Kun ga wannan a Saudiya, abinda na lura da shi a lokacin da muna karatu, ko likita ne ba zai yarda ya keɓantu da mace ba sai da mijinta. Amma kun ga munan ƙasanmu da ya zamanto ba wai abin gaba, har ma gani ake kamar me ya kawo ka, fita can ka ba mutane guri, ba kai ake nema ba. In ya ce matar shi ce, to me ya kawo, me yasa ka kawo mana ita nan? Amma a asali ba a warewa da mace, ko masu ruƙiyya da ake cewa ai ruƙiyya zai mata duk hita, babu wannan a musulunci. Bi sharɗi adamil khalwa, da sharaɗin kakka ware kai da ita. Wal bu'di an asbabil fitna, in kuma mace har lallai za a zo a karantar da ita, to a nisanci dukkan sabubban fitina. Sabubban fitina fili suke, musamman ma a mata a yau.
Duk yanayin yadda ka gani, to shaiɗan bai da kunya. Shi yasa komin yadda kake jin kai ustazu ne kwana sallah, to mace ka ce kawai nesa nesa shine zaman lafiya. Amma ba cewa a ainihin imani na ya kai imani na, ina jin cewa insha Allahu, insha Allahu, kowa za ka ga insha Allah. Saboda haka ake jin kuke jin abin da ke faruwa yanzu galibi sai ku samu university lecturer an kama shi red handed da issue na mata, oga a office an kama shi shi ma ga shi nan rampant, ba ka iya yiwuwa ka iya zaman lafiya. Duk wacce ta ce zan shigo ofis ɗinka, ka ce jira in hito cikin mutane ko ma me. Amma yau da gobe tun kana iya daurewa har sai ka kai ga rubtawa, don shi shedan dama yake nema. Saboda haka haramun ne khalwa da mace dan wai za a karantar da ita addini. Kun san har 'yan gayun nan masu lesson notes, lesson teacher ɗin nan da ke shiga koyar da ɗiyar maths ko English, wai da sunanta ciwayek. Private lesson. To wallahi an sha kama miyagun abubuwan kyama a wannan ɓangaren, saboda an saki teaching na musulunci. Shi dai ba zai zo gidan ba sai ya zanzare, ya kulla kugu kamar tukunyar dambu, ya ɗau guga sosai, ya sha turare. Kai da ganin gayan nan ka san akwai matsala. Ita kuma yanzu yan bana bakwai ce, irin shi take sha'awa. Sannan sai a ba su guri su tafi can VQ, can zai koyar da ita inda ba a ganin shi. To shedan shi damar da yake nema kenan. Haka ustazu mai karantar da lahallari ko ƙawa'idi, a daina ganin ustazu ne ai shi musulmi ne, ko shi na kirki ne, ko shi ustazu ne, ko shi sheikh ne, ko akrama kalla ne. A'a, yadda shari'a ta ce abi kawai. Kuma ba cewa a ni ai ka gani ni na waye, ban zargin kowa. Haka ce wanda bai wannan kishin, bai wannan kafa kafan, an rubuta mu ƙofa aljanna ba shi cikin masu shiga. Kaga akwai matsala. Waccan da kake gani kamar tuhuma cewa kowa innocent ne, ana ƙirga shi a matsayin kubutacce, to banda matsalan mata, kowa abin tuhuma ne mata, sai wanda kawai Allah ya tsare, sai wanda bata fada ba. Saboda haka duk wanda ka ji an ce maka kaza ya faru, to ka tabbatar da cewa eh, yanzu ya tabbata mutum mala'ika ne kaɗai bai da sha'awa. Kun gane? Mu ji wannan, duk wani wanda yake ustazu kwana sallah, ustazu kwana tilawa, ba mala'ika ba ne. Shi yasa nan aka ce bi sharɗi adamin khalwa, da sharaɗin rashin keɓantuwa, kada ya zamanto daga shi sai ita, shine keɓantuwa. Musamman a wuraren da za a samu cewa za a samu dogon lokaci, a ce ai so yake yau duk sai ya mata duk first question papers za su yi solving na kowace, saboda haka till dawn za su yi. Bai kamata ba, a kiyaye. To ina ganin za mu kwana inda tambaya ma iya amsa in babu mai du'a'i. Kun ga hadda 50. Babu? Wa alaikum salam.
Wato malam, tambaya ta ƙarin haske nake so. Akwai babin du'a'i ɗin nan na mamaci.
Eh.
Misali dai gashi dai a shari'a ta nuna ga irin yadda za a yi addu'a, ba karatun Ƙur'ani ba. Amma sai ka fahimci mutumin nan shi ya fi son a dukkan ayoyi. Malam, menene hukuncin irin wannan?
Za ka yi yadda yake so. Shi karanta ƙur'ani a wajen mamaci, ina ga ba za ku manta ba, Imamu Shafi'i ya mustahabbantar da shi. Saboda haka karanta ƙur'ani shi cewa ya in so samu nema a sauke. Imamu Nawawi ya kawo wannan, mun karanta a Riyadu Salihin. Don haka kada ka hau kujeran naƙi game da karanta ƙur'ani. Kawai dai kada a tashi don karanta ƙur'ani ba a ma mamaci addu'a ba, shine abin aibi. Kawai a ce a sauke mashi ƙur'ani, that's all, ba komai bayan nan.
Tawassuli.
Yawwa, in an gama karatun to sai kuma a yi amfani da dama a roƙa ma mamaci. Saboda haka in kai sa'a ga wanda su ba su ma aminta ba, su yadda ba, su gamsu da komai a matsayin addu'a ga mamaci ba illa karatun Ƙur'ani, quite okay, akwai magabata da sun karkata ga hakan, kai ma sai ka bi wannan, ba laifi ba. Ka gane? Allahu alam. Wa alaikum salam.
Misali, kamar da bayanin da kai nake so malam ya ɗan ƙara yi wani ko jan hankali ko kuma abin da a ciki. Shi malam, sai kasance mutum bai aikata abin da bai tare da guzurin nan ba. To wannan tsayawa da za a yi a yi mai addu'a, kamar in babban mutum ne misali, kamar yadda kan magana cewa za a cika gida a yi masha a yi menene da sauransu, ko dan wannan kwaɗayin yanzu yadda in an mutu dan abinci ma da za a ci za a to wannan addu'a da za su yi mashi tana iya canza ko dai
Zahiri abin da din nake bayani a nan, in ka ji ana liƙe-liƙe, abu ya lalace. Kana da rai yanzu, kakka kwanta jiran wai za a taru gidanka bayan ka mutu amma addu'a. Wannan wani ihu ne bayan hari, wani labari ne, kuma ba lallai Allah ya amsa ba. Sannan dogaro da abin da baka da tabbas, ba ma lallai ba ne su su samu damar yi. Za ka iya samun kanka a wani yanayi wanda su ma cikin wani firgicin da ba za su samu damar cika gidanka da wannan addu'o'i ba. Duk ma ka dai jira ma wai har sai ka mutu a maka bai taso ba, nan baka san me za a yi ba bayan baka nan. Yanzu da kake da rai, duk mai wa'azi kamata ya kwaɗaitar da kai ka tashi tsaye haikan ka tana dama kanka lahirarka da kanka. Amma bayan wane ya rasu an taru ana ta mashi addu'a, ana ta mashi tilawa, ana ta ba ka zuwa ka ce ba ka jin duk waɗannan abubuwan za su yi amfani. Sai dai in shi ne gabanka za ka karantar da shi, to ka nuna mashi amfanin waɗancan bai kai na kamar shi da kan shi ya ma kan shi ba. Shi yasa Hassan al-Basri yake cewa akwai wasu ayyuka da ni Allah ya ɗora mawa, kuma duk duniya in sun yi ba za a amsa nasu ba a kan kaina sai in ni na yi su. Kuma a hikima Allah so yake kai kai. Yanzu don yawan kuɗinka ba za ka ce ba na tanaji wasu majiya ƙarfi su za su rinka zuwa masallaci su 100 su yi raka'a 100, ni ina gida kwanci. Allah bai so. Duk kuɗinka sai ka tako ka zo ka yi naka, Allah yake so. To in ka lura da irin wannan, shi Ubangiji ya sa ka ne a matsayin ya ji ta jikinka, ka nuna masa kai ma bawansa ne mai biyayya, baka da wani jiji da kai. Kun ga akan addu'a aya cewa ta yi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam. Allah Ubangijinka ya ce ku roƙe ni ku da kanku, ku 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 ɗin da ke da matsalai, ni kuma na lashi takobin share maku hawaye. Duk wanda yake jin ya fi ƙarfin ya tsaya ya ɗaga hannu ya gaya min problems nashi, za mu haɗu da shi, sai na azabtar da shi. Kenan Allah baya son ka zamanto kai kana jin kwata-kwata baka da lokacin ɗaga hannu ka gaya ma Allah matsalarka. Me yasa? Saboda takamar akwai malamai da ka aje domin kawai matsalolinka suke zamne. Za su ma saukar 60, za su ma azumin Litinin, za su ma azumin Alhamis, za su ma hailala da hamdala da tasbihi da kabarbari tsawon dare har gari ya waye. In dan ka sa su, matuƙar kai kana jin kana da ƙyamar baka da lokacin, to Allah ya ce ka shiga cikin innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda ke jin su sun fi ƙarfin tsayawa su gaya ma Allah matsalarsu. Ka gane bayani na? Yawwa, amma wannan ba yana nuna cewa in an cika gidan mamaci ba ana ta roƙa masa gafara, ana ta ma Allah magiya ya yafe mashi, wani ya zo ya bugi ƙirji kamar shi ne Allah ke turo masako ya ce kai ku tashi, aikin banza kuke, Allah ba zai saurare ku ba. Allah baya son wannan karambanin, komin ilimin malam. Amma in karatu ya biyo irin haka sai a ce to ma'aiki alaihi salam ba zuwa ya ce masahabbai ba ku yi ta tilawa gidan mamaci.
Cewa yake istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al wa sallallahu lahu tathbita. Ku nema masa gafara, ku roƙa masa tabbata, dan yanzu za a fara tuhumar shi. Kaga bai ce ba ku sauke mashi Qur'ani. To wannan karantarwa ce ta in an zo faɗin yaya sunna ta tsara, ya ma'aiki yayi, ya sahabban shi suka yi, dole a karantar da wannan. Amma abin da muka tafi yau a ƙasa za ka ga shine wannan wanda ka ga ana yi. Alhaji ya rasu, musamman Alhaji, don shi ne ke da ɗan roma-roma da ɗan kayan lagwada a gidan. Saboda in an zo gidan za a yanka sa, za a yanka raguna, za a yanka kaji cikin tsawon satin nan, sai ka ɗan mai da ƴar komaɗar da kake da ita a huska. Saboda me? Saboda ana yanka mai maiƙo. To dole kuwa kowa ya zo. Wannan shi ya kamata mu gane, kuma Allah ya ganar da mu. Tambaya ta gaba ko du'a'i? Alaikum salam.
Rasuwan ɗan mutum ko ɗiyan mutum, an faɗi cewa ga kan har zuwa kafin su balaga ne. Shin akwai ƙarancin shekaru kuma da kamar yaron da aka yi ɓarin shi ma duk sun shiga ciki ko kuwa?
Kamar yaron aka yi ɓarin shi? Eh, matuƙar dai ya zamanto cikakkiyar halitta, ai mutum ne, kuma shi ma za a sa a layi, kamar dai waccan matar da take ɗan son ita ma sunanta ya shiga. Don haka ko ɓari aka maka, ana sa ran kai ma kana cikin wanda Allah ya ba wannan falalas. Amma abin da nake ta nanata mana, mu kanmu mu ma kanmu abin da za mu iya samun dama-daman shiga layi. Ba wai kawai abin da ya faru da waninka ba zai zame maka dalilin haka. Zan ce kafiri yanzu zai yiwu ya iya rasa 'ya'yan shi 10, baka cewa zai samu aljanna, saboda bai yi abin da shi kan shi Allah zai tausaya masa ba, bare har ceton wani ya yi masa amfani. Kun sa akwai waɗanda Ƙur'ani ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, duk ceton masu ceto na ƙananan yara, na maƙwabta, na malamai, na annabawa, na mala'iku, duk ba zai ma wasu amfani ba. Allah ya nasa haka ƙarara. Saboda haka wanda aka ce ma fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, har ƴaƴa 100 nasu in sun mutu ba zai musu amfani ba. Kan haka sai in dage in gaya zan shiga cikin layin wanda tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Shine ni in fara tanada ma kaina pass mark, alabashi wajen upgrading sai a yayo abin da na rasa na ‘ya'yana sai a ƙarasa ni. Wannan shine, Allahu alam. Shikenan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.